الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa a hutu da muka je na wannan daura da muke gabatarwa a al-ahadithul mushkila alwarida fi tafsirin Qur'an al-Karim a wannan masallaci da yake na Sheikh Malam Sidi Yusuf Sidi, afwan, a unguwar Tudun More da take wato wannan garin Tawa. Mun fara karatu, yanzu kuma za mu tashi a mas'ala ta gaba, yadda za a bi jerin surorin Alƙur'ani, aya ta 125 ko a shafi na 381 zuwa da biyar zuwa da shidda zuwa da tara, nan ne wannan matsala take. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. To, idan muka duba a shafi na 381, ayar da ke cikin wannan mas'ala ta cikin Suratun Namli ce, inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna minal muslimin. To, amma muka kawo Suratul Baqara aya ta 125, me dalili? Ba sai mun bi mas'alar ba, muna iya barin ta hau can wancan wuri. Shine in ka zo kissa ta Annabi Ibrahima, kana ba da labarin Annabi Ibrahim shine wanda ya gina Ka'aba, ko ba haka ba? To sai ka kawo wannan mas'ala da malamai suka yi saɓani a kanta. Shine dalilin. Don in ka zo sai ka ce a to ai Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan. To ai nan ma akwai ƙarƙashin kenan Makka ta zamanto harami, domin tunda an maida ta amnan ta zamanto harami. Muna ganewa? Amma shi ba wannan ayar ɗauka ba, sai ɗauki ga ayar ta cikin Suratul Naml. To ka kana iya amfanuwa da ita a nan cikin Suratul Baqara, kuma kana iya amfanuwa da ita a cikin suratul min yawwa. Bal ma cikin Suratul Qasas, awalam numakkin lahum haraman aminan. A cikin Suratul Baqara, Ankabut, nan ma akwai abin nan. Kenan don haka wurare daban-daban ayar za ta iya zuwa. Can ma cikin Ma'ida ma kana iya kawo ta, ja'alallahu al-ka'bata al-bayta al-harama lin-nas. To irin wannan yana ba ɗalibin ilimi. Me yasa ni wannan? Tana yiwa kana cikin tafsiri ka wuce ke Bakara. To yan ayar sai cikin Bakara ne kawai kake tunanin za a iya samun ta, sai a nuna maka a'a, ana iya samun wanda take da munasabar ita a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza. Kaga idan kan rubuta zaka amfana da wannan. To sai mu je shafi na 200, aya ta 253 a cikin Bakara ko? Shafi na 59 zuwa 66. To bari mu gani.
Shafi na 53. To shafi na 53 ina ganin a 59 ne, 59 ne ko 59 zuwa 66. Yawwa, na'am, mutai zuwa 60 dai, mu buɗa shafi na 60. Waɗanda sun ka yi tsiba'a ta wannan lokacin da aka ba su, tana yawa rubutun nawa ya shige musu, to sai su rubuta, ko saboda aikin ya yi yawa watakila sai su yi kuskure, amma sai ka iske bambancin fashi guda ne ko fashi biyu, wannan ba matsala ba ce. To mun ga wurin ko? Fi hukmil mufadala bainal anbiya alaihimus salam. Me hukuncin fifitawa tsakanin annabawa, a ce wannan annabi ya fi wannan annabin? Kaga ita ce mas'ala ta farko ma a littafin. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ko tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, waɗancan manzanni mun fifita sashen su akan sashi. Aya ta 253 a Bakara. A cikin suratul Isra'i sai ce walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, mun fifita sashen annaba akan sashi. Akwai bambanci tsakanin wannan aya da waccan ko babu? Akwai bambanci? Babu. Tsakanin annabi da manzo akwai bambanci ko babu? A to kuma kun ce babu bambanci, nan ku an ce tilkar rusulu, nan ku an ka ce wala ƙarfafa. Muna ganewa kenan waccan ta Bakara tana nuna su manzannin kansu sashen su yafi sashe nassi ne karara, sannan ga tana nuna su ma annabawa sashen su yafi sashe nassi karara. To sannan kuma Allah ce fasbir li hukmi rabbik ko wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdhum. To wagga aya ita ma ya kawo ta. Kenan kaga wagga mas'ala kana iya kawo ta a wurare daban-daban, kana iya kawo ta cikin Bakara, kana iya kawo ta cikin Isra'i, kana iya kawo ta cikin suratul Qalam. Kenan kaga in kana tafsirin Alqur'ani wuri uku kana iya rubuta ta, bal ma har wuraren da an kai zancen annabawa da kuma wasu kissoshi nasu, mas'alar kana iya kawo ta ba tare da dole sai ka ta kalma ta fifitawa ta zo ba. Misali cikin suratul An'am Allah ya jero sunayen annabawa, sai ka zo ƙarshen inda Allah ya ambace su sai ka ce shin to ga wata mas'ala, ya halatta mu fifita sashen su akan sashi? Mun gane ko? To amma yanzu kafin mu je cikin karatu, ita wannan aya ta 48 ina ne take nuna wani annabi ya yi wani annabi? A? Eh. Tunda babu faddala, to ya hanka ka kawo ta? Kace? Na'am. Yawwa. Da an kace manzo Allah sallam kai ya kasance tamkar ma'abucin kifi, shine annabi Yunus. Kenan wannan ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi annabi Yunus daraja. Tunda an ce kakkai irin nashi, kenan kai kana gaban shi. To sai mu zo inda an ka kawo hadisan da ake ganin sun ci karo da waɗannan ayoyin da sauransu. Zikrul ahadith allati yuhimu ظاهرها التعارض مع الآيات. عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تفضلوا بين أنبياء الله. Kakku fifita tsakanin annabawan Allah. In ka diba number 1, an ka ce ka diba cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3233, ka diba cikin Sahih Muslim hadisi na 2373. Kaga na an yi mi? An haɗa maka inda abu yake, ba wai shaci faɗi ba ne.
Hadisi na biyu, hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la tukhayyiru bainal anbiya'i, kakku yi zaɓe. Nan yana nufin kiran kakku yi zaɓe, domin cikin zaɓe akwai mi nau'i na fifitawa. Da ka zaɓi wani kabbar wani, kenan kai wanda ka zaɓen ya fi maka wanda ka bari. Hadisi na shi wannan hadisin number 2, Imam al-Bukhari ya fitar da shi hadisi na 2281, Imam Muslim kuma ya fitar da shi a hadisi na 2374. Kaga ba a baka abu ba, ba a faɗa ma inda yake ba. To hadisi na uku, hadisi ne na Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqulanna ahadukum, kada ɗayan ku ya ce inni khairun min Yunus bin Matta, ni na Yunusa dan Matta. Nan ba shi na nufin inni shi mai magana ba, yana nufin a'a ka ce manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya Yunusa dan Matta, don sahabi ba zai cewa ya fi annabi ba. To yanzu bayanu wajhi ta'arud bain al-ayat, a ina ne ayoyin sun kaci karo da juna, wal ahadith da hadisai. Zahirul ayatil karima, zahirin waɗannan ayoyi masu daraja, jawazu tafdili bain al-anbiya'i war rusul, ya halatta a fifita sashen annabawa akan sashi da manzanni. Wa amma al-ahadithu, su kuma hadisai, fa fiha an-nahyu an zalika, akwai hani. Wa hadha yuhimu khilaf al-ayat, ko ba haka ba? Wannan yana nuna sabanin aya a zahiri. To kaga dan Qur'ani yanzu zai suka kajiya cikin Buhari da Muslim, Allah ya ce wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyin ala ba'd, tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Sai Buhari to ya ce kaza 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 kaza. To kai yanzu an ka zo da baka ɗauki shubha, ya zaka ci? In ka ce hadisin bai cikin Bukhari da Muslim sai aka uwa. To an ka kawo yanzu kuma ya zaka yi? To sai ya ce masalikul ulama fi daf'i ta'arud bain al-ayat wal ahadith, hanyoyin da malamai suka bi wajen tunkuɗe wannan kamar cin karo da juna da muke gani a zahiri tsakanin ayoyi da hadisan da sun ka gabata. Yace ajma al ulama, malamai sun yi ijma'i baki ɗaya, ala anna al anbiya'a, cewa su annabawa, ba'dhum, sashen su, afdalu min ba'd, yafi sashi daraja. Kaga nan ba nan ne yake saɓani ba, malamai sun yi ijma'i akan wannan. Wa ajma'u ala tafdilir rusul minhum ala al-anbiya'i, kuma malamai sun yi ittifaki cewa manzanni sun fi annabawa daraja. Kun ga kenan bambanci ya bayyana. Su annabawa sashen su yafi sashi daraja, manzanni sashen su yafi sashi daraja, amma su manzanni dukkan su sun fi annabawa daraja. Yace litamayyuzihim bir risala, saboda su ar-rusulu sun bambanta da annabawa da ar-risala, saƙon da aka ba su, allati hiya afdalu minan nubuwa, wadda ta yi annabta. Domin shi annabi, mu abin da wadansu suke cewa annabi shine wanda ba a bashi, wanda an kai ma saƙo an ka ce kowa za ta kada ya gaya ba, haka ake cewa ko ga nan ba ne. To wannan magana malamai saura sun faɗe ta, amma kuskure ta, kuma ba da don mun wulakantar da su ba ko mu nuna aikin da sun kai musulunci bai yi ba. Kowa yana da nashi kuskure. Wani lokacin ma mutum ya faɗi magana ne bai tsaya kalle dalili ba. Cewa annabi ba a ce ko mata ta ya gaya ma ba, Shanqiti cikin Adwa'ul Bayan ya ce wannan magana ba gaskiya ba ce. Ya ce don Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa mundirina. Kaga annabawan nan suna bushara, suna mi, suna gargaɗi. To in ko sun kai bushara sun kai gargaɗi, ya zai ya ce kuma ta taba ce gaba ba? Wasu suka ce a'a, bambanci tsakanin annabi da manzo shine shi manzo ana ba shi littafi, amma shi annabi ba a ba shi littafi. Shi ma malamai suka ce wannan magana kuskure ta. Da Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sace wa anzala ma'ahumul kitaba, kuma annabiyina an kace. Amma zance mafi inganci, Bambanci tsakanin annabi da manzo, shi annabi ko an ba shi littafi ana sa shi ƙarƙashin shari'ar wani manzo. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha annabiyuna. Kaji at-taura akwai annabawan da sun kai aiki da ita. Kenan wannan ya nuna maka shi manzo ana ba shi babbar shari'a, sai waɗansu kuma su yi aiki da shari'a ƙarƙashin shi ko da annabawa ne. Mun gane wannan da kyau? To ya ce to wa ajma'u ala tafdili ulul azmi minhum, malamai sun yi ittifaki cewa ulul azmi minar rusul sun fi sauran manzanni ala baqiyatihim wa ala tafdili nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala aljami', kuma an yi ittifaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su. Nan me yasa kawo wannan bayani? Saboda ya nuna maka kafin a zo inda aka yi saɓani ya kamata a faɗa maka nan ba a yi saɓani ba, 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 to ga inda aka yi saɓani. Ya ce to amma a hadithun nahyi an tafdili, amma hadisan da sun ka zo suka hana a yi nuna fifiko bainal anbiya'i tsakanin annabawa, fa inna lil ulama'i, lalle malamai a cikin wannan fi daf'i ta'arudi bainaha, a tunkuɗe saɓani da ya bijiro ko ake gani a zahiri, wa bainal ayati da ayoyi, maslakaini, suna da hanya biyu. Al-awwalu, na farko, maslakul jam'i, waɗanda sun kate cewa ana iya yin jam'u tsakanin mi ayoyi da hadisai. Wa ilaihi sara jamhurul ulama, al-jamhuru min al-ulama, jamhurin malamai sun tafi akan wannan, lakin ikhtalafu, sai dai sun yi saɓani fil jam'i, ta fuskar yadda za a haɗawa, ala mazahib, akan mazhabobi. Kaga sun tafi cewa za a yi, za a haɗa, amma yanzu ina matsalar take? Wurin da za a haɗa wani sai ce shi ga yadda ya ga za a haɗa, wani ce ga yadda za a haɗa, wani ce ga yadda za a haɗa, tare da cewa dukkan su sun yarda a yi a haɗa ɗin. To bari mu gani. Sun ka ce al'awwal, na farko kenan, mazhaba ta farko, annan nahya, hani, fil ahadithi, a cikin hadisai, mahmulun, ana ɗora shi ne alama idza kana tafdilu yu'addi ila tawahhumin naqsi, idan wannan tafdilkin zai sa wani yayi tunanin an-naqs, tawaya, fil mafduli, ga annabin da aka nuna fifiko akan sa, aw al-ghadd minhu, ko ya nuna al-ghadd, ma'ana reni zuwa gare shi, asalin ghadd shine sariyar da abu, aw kana ala al-izra'i bihi, ko zai sa ai izgiri da wannan annabin. Walaysa al-murad, ba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuhi ba, an i'tiqadi at-tafadul bainahum, mutun ya nuna a'a wani yafi wani fi darajati, a cikin daraja, li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, qad akhbara annahu fadala bainahum, ya bayyana cewa sashen su yafi sashi daraja. Kenan waɗansu malamai me yasa hadisan na manzo sallallahu alaihi wasallam sun kace abin da yasa an kace an hana a fifita, saboda wanda yake jahili yadda an ce annabi wani ya fi annabi wani, shi ƙofa ce ta fitina gare shi fa, sai kaga ya rena wancan annabin tare da cewa dukkan su annabawa ne. To tunda ilimin jahili ba zai ɗauki wannan ba, malamai suka ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku fifita tsakankanin annabawa. Nan ba yana nufin babu fifiko tsakankanin su ba, kar ku fifita, saboda in kun ka fifita, in wani na nan wanda bai da ilmi, abin zai zama fitina gare shi. Ka ji hanya ta farko ko? Tawo. Ha an ka kawo magana in ka diba ya ce wa hadha mazhabul Khattabi wal Baghawi wal Hulaimi wa Shaykh al Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn Abi al Izz al Hanafi wa Hafiz Hakami. Kaji malaman da sun ka tai akan wannan. Mu tai zuwa ga mazhaba ta biyu. Al mazhabu Thani, waɗansu malamai suka ce a'a, yadda za a yi a hada, annan nahya mahmulun, shi hanin ana ɗauka shi ne ma idza kana tafdilu yu'addi ila al-mujadala, abin zai kai ga ayi jidali, wal mukhasama da jayayya, wat tashajur, shi ma dai jayayya ne da hargitsi, wat tanazu da hayaniya.
Kenan in an ka san aka zo aka ce wannan annabin ya fi wannan, tana yiwuwa wannan zai sa wani ce a'a ni ban yarda ba, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. To sai malamai suka ce a toshe wannan ƙofa, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Kenan ba ya ce babu mi ba, babu fifiko tsakanin annabawa da manzanni. Mun ji wannan da kyau? To mu tai zuwa ga mazhaba ta uku saboda lokaci. Dukkan su suna kawo waɗansu bayanai cewa asalin wannan rigima saboda zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wani sahabi yayi jayayya da wani bayahude, har abin ya kai sun kai jayayya har yan mare shi saboda jayayyar da suka yi cewa Annabi Musa ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ko ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Musa. Suka ce to da wannan sun ka kafa hujja. Mazhaba ta uku, annan nahaya, in ka diba safa ta 63, annan nahaya mahmulun ala ma idza kana at-tafdilu bi mujarrad ar-ra'yi wal hawa. Abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hana wannan, in ya zamanto zaka yi ne kawai da ra'ayinka da son ranka, la bi muqtada dalil, in ya zamanto ba da dalili ba. Kenan akwai dalili babu mi, babu matsala. Kenan wannan hani ne ga mi, ga jahilai. Tunda zaka iske wani zai ce kaza ya fi kaza, in an ka ce yana dalili ya ce kawai shi haka ta nuna mu. A to wannan a hujja, ai ko ba hukaci na iya faɗin haka. Mu tai safha ta 64. Al-madhhabu rabi'u, abin da ya sani ka kawo mazhabobin saboda su da sun ka kumshi magana. Anna nahyahu sallallahu alaihi wa sallam, abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani, inna ma huwa ala sabili tawadu'i minhu, saboda tawadu'ina. An gane ko? Li'annahu ya'lamu annahu afdalul anbiya, dan ya san shi yafi annabawa yafi manzanni. Yadullu ala zalika, abin da ke nuna wannan, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi adam wala fakhr. Ko ba haka nan ba ne? To kenan kaga wannan yake nuna ba shi na nufin babu fifiko, dan inda yana nufin babu fifiko tsakanin annaba da manzanni da bai dace shi ya kira kanshi ba. Amma dan qur'aniyuna shi bai kawo wancan, wanga la tufaddilu ɗaya zai kawo wa, sai ya ɓoye wannan saboda ya yaɗa mummunan manufarsa. Ba sani ko mun fahimta ba. To wannan hadisi ka diba number 2, in ka diba number 2 cikin wannan safha zaka ga ya kawo malaman da sun kai takhrijin wannan hadisi da komai da komai. Wannan bayanin kai in ka koma a gida kana iya zaunawa ka bibiye shi. Mazhaba ta gaba, al-mazhabul khamis, anna al-man'a min at-tafdili, abin da yasa an kana fifiko, inna ma huwa min jihatin nubuwati, ta fuska annabta, allati hiya khaslatun wahida, wanda ita annabta guda ce, la tafadula fiha, babu fifiko a cikinta. Wa innama at-tafdilu, amma abin da ke nuna fifiko, fi ziyadatil ahwali, ƙarin waɗansu halaye, wal khususi, da abubuwan da shi annabin Allah keɓance su da su, wal karamat, da karamomi, wal altaf, da abubuwa. Lutufi shine mi, wato ana iya cewa tausayi, duk dai karamat kin ne. Domin asalin wato al-lutfu daga cikin ma'anar shi shine a saka cikin wahala don ka kai ga jin daɗi. Shi yasa an ka ce ma Allah al-latifu, domin Allah zai barka ka shiga cikin wahala, sai kai ta mamaki, kaga ma Allah bai son ka, sai can sai ya bayyana. Annabi Yusuf, in nace sai ya bayyana, ba Allah zai bayyana ba, dan ka wani ya fice an nace Allah zai bayyana. Al'amarin wato kamar Allah subhanahu wataala hikimar da ya ɓoye sai ta bayyana. Kun sa akwai wanda suke jira dan samu dan kuskure kaɗan. Mun gane ko? Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim, annabin Allah ne kuma manzan Allah ne, haka ne? Sannan shi annabin Allah ne kuma dan annabin Allah ne. Wane ne baban shi? Annabi Yaqub. To kakan shi kuma annabin Allah ne, Annabi Ishaq. To baban kakan shi kuma manzan Allah ne. Akwai darajar ta haka? Ko kai an ka ce maka malam, dan malam, jikan malam, kama kullun malam, ka san dai ai, eh? To dibi irin darajar da gare shi, amma sai gashi an sai da shi bawa. Ka ce wai nasaru sun zo sun yi colonization mu, Mun ga wulakanci, kai akwai wanda ga wulakanci irin annabin Allah ce an sai da shi. Kai da nasara zakuwa na yayi dan shahe shahen shi tahi. Tunda iskancin da sun kai gashi nan ya komo musu. Baki ya ƙara gane su yayi revolte. To bayan ya yan sai da shi bawa, kuma ƴan uwan shi na suka sai da shi, kuma aka raba shi da gidansu yana mi, yana ƙarami. Muna ganewa? Bayan an sai da shi yana ƙarami, sai ga annabin Allah, manzan Allah, an sai da shi, an sai da shi kuma bawa. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra. Kuma ana nan ana tahiya sai ga manzan Allah, tunda Nabi su manzan Allah ne, kuma gashi ƙarƙashin mace, mace ke bashi umarni. Wani na iya kai mallan wanga magana ta yi nauyi. A'a, falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ikhruj alayhin. Minene ukhruj? Ka san mutane wani in yaji magana hankali ne bai da to sai ce a kaza ka to ko dan Qur'ani mi amma ana ukhruj. Ya zamna ƙarƙashin mace. Ana nan ana nan sai aka samu matsala, ta neme shi kuma ya ƙiya. Ka san babu wulakanci ga mace a duniya ta neme ka a wurin da take ganin na farko tana ganin ita ta fi ka, bayan tana ganin ta fi ka tunda ita a wannan lokacin garge ta fi Annabi Yusuf, tunda shi yaro ne kuma ita ce mai gidan shi, kuma ta neme shi kuma a wurin da ba yadda za a yi a kama su, kuma ya ƙiya. Mace tana ganin matancinta shine ƙarshen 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 abin da ta mallaka. Shi yasa da mace ta balaga ganin take ubanta ɗaya ta yadda wasu yannanta da kannanta kowa mana iya zuwa, amma ta nemi yanzu ya ƙiya. Gidan da ɗai yake da gata a duniya kuma ya ɓata da su. Ana nan ana nan kuma sai gashi kasu, kuma aka kai shi gidan kasu kuma aka ɗaure shi shekaru masu yawa. Amma a ƙarshe sai gashi ya fito ya zan mai girma mai daraja, har ma shi a sanadiyyar waɗannan 'yan uwan nashi da family ɗinsu su dawo a cikin garin Misra su samu amfani. To kaga Allah nan Latif ya ɓoye wannan da 'yan uwan Annabi Yusuf sun san zai samu ga daraja in an karɓa shi da gida, wallahi da ba su raba shi da gidan, da shi na zai so a raba shi da gidan su kiya. To al-latifu kenan. Yawwa, al-altafu wal mu'jizat, da mu'jizoji al-mutabayinat wanda sun ka bambanta. Wa amma nubuwa, ita nubuwa annabta, fi nafsiha, a ita karan kanta, fala tatafadalu, babu bambanci. Wai abin da suke son su ci, ita annabta da an ka ce ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ku fifita annabawa akan sashi, wai yana nufin ita annabta karan kanta ba a cewa annabta wani ta fita wani, amma dai sai dai annabi wani saboda abubuwan da Allah ya bashi yafi annabi wani. Mun gane wannan ba ta ƙare ba. Sai mu je mazhaba ta shidda, annal murad bin nahyi al man'u min ta'yin al mafdul. Kaga wadansu malamai masu wayo sai sun kace to abin da ake nufi ka a fifita, an gane ko, kakkace kana cewa wani annabawa sashen su yafi sashi, manzanni sashen su yafi sashi, amma kakkace annabi wani yafi wani, tunda Allah cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, kaga bai ce wane yafi wane. Al-madhhabu as-sabi'u, madhhaba ta uku, anna al-ayati, su ayoyi, fiha ikhbarun min Allah ta'ala, abin da a cikin su labari ne da Allah ya bayar bi annahu faddala ba'd anbiya'ihi ala ba'd, ya fifita sashen annabawa akan sashi. Wa amma sunna, ita ko sunna, fa fiha an-nahyu, akwai hani li ibadihi, ga bayan Allah, an yufaddilu baina anbiya'ihi, su fifita tsakanin annabawan shi. Shi Allah ce ya fifita tunda shi ya halicce su, yana da ikon ya faɗi haka. Kai kuma baka da wannan izinin, an hana ka. To ka ji magana nawa? Magana bakwai. Yanzu saboda Allah, idan mutum bai bincike ya zai san akwai maganganun malamai ɗai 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 har guda bakwai a ƙarƙashin wannan mas'ala? To mu je a maslaku Thani, safa ta 66, maslaku tarjihi. Waɗansu malamai Sai sun ka tai akan tarjihi, ma'ana suka rinjayar da wani sashe na bayanai akan waɗansu. Haithu zahaba ba'd ulama'i, waɗansu malamai suka tafi cewa ila annan nahya alwarida, cewa hanin da ya zo shine alwarid fil ahadith, a cikin hadisai, kana qabla nuzulil ayati, kafin ayoyin ne su sabka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Kenan kayan Allah ya sabkar da tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, da kuma walaqad faddalna ba'd annabiyina ba sina manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisai. Wa qabla an ya'lama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kafin a sanar da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko qabla an ya'lama ko an yu'lama, a sanar da shi, ko an ya'lama kafin ya sani shi manzo sallallahu alaihi wasallam annahu sayyidu waladi adam. Falamma nazala alquran, lokacin da qur'ani ya sabka, nusikha alman'u min at-tafdil, sai aka shafe hanin da an kai na fifitawa. Mun ji wannan magana? To yanzu kaji maganganu, akwai malaman da suka tafi akan wannan, ka ganin su ya ce akwai Ibnu Hazm, akwai Imamul Maziri, akwai Suyuti, da kuma sashen malamai da suka faɗi wannan. Sai mu zo at-tarjihu alladhi yadhharu sawabuhu, abin da yake bayyana, wallahu a'lam, abin da Allah shine mafi sani, huwa maslakul jam'i bainal ayati wal ahadith, shine ayi jam'u tsakanin ayoyi da hadisai. Yace wa ahsanu ma yujma'u, amma mafi kyawun abin da za a hada, tun da kusan magana bakwai aka kawo, an yuhmala nahyu alwaridu fil ahadith ala ma idha kana at-tafdilu bi mujarrad ar-ra'yi wal hawa. Ya zama to fifitawa kawai don saboda ra'ayi na da son ranka, babu nassi. Tunda in nassi ya tabbatar da abu akwai matsala? Babu. Fa inna zalika huwa al-mahdhur, wannan shine abin da aka hana, abin tsoro kenan, abin da aka hana. Fala yahillu lana tafdilu nabiyyin ala ghairihi illa bi dalil. Ba mu da izinin mu ce wannan annabin yafi wannan annabin sai mi, sai da dalili karara. To sai kawo maganganun malamai daban-daban. Ya kawo magana ta Ibn Hajar al-Asqalani da ya faɗi akan wannan, na cewa abin da ake tsoro mutane su ta wajen fifita annabawa ba tare da dalili ba samu matsala, kuma wanda akwai dalili kamar da shi Ibn Hajar ya faɗa irin wala takun ka sahibul huti idh nada wa huwa makdhub. Waɗanda sun ce an yi nasku akwai matsala, domin shi nasku yana buƙata a san wanda ya gabata da wanda mi an ka gabata. To kaga ayoyin da sun ce walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd Makkiya ne, tunda suratul Isra'i Makkiya ce, ko ba kana ba ne? Amma tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd madaniya ce, cikin Bakara take. Ita ko fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdhum Makkiya ce, tana cikin suratul Qalam. Amma duk inda ta kai ta kawo shine cewa ya halatta a fifita sashen annabawa akan annabawa in an samu dalili da ya bayyana haka. Sannan ko da abu halat ne, ko da abu halat ne in zai kawo fitina, mi za a yi? A bashi. Ko da abu halat ne in zai kawo fitina, mi ya kamata? A bashi. To abin da nake son na ce yan uwa, saboda ga dukkan alamu mas'ala ta gaba ban ce tana samun shiga ba. Dan Qur'ani yuna sai ce to mun ji an ce ana fifitawa tsakankanin su, sashen su yafi sashi, amma an ce ba a fifitawa sai da dalili, ko ba karan ba ne? To ai abin da Qur'ani ya kawo a jumlace, to kenan wannan za a samu a keɓance, ina za a same shi? Cikin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To menene dalilin da yasa ko da mun san wannan annabin yafi wannan annabin, in abin zai kawo fitina mu daina? Ina hujja, ina dalili? Ha? Hujja da dalili. Tunda Allah ne ce fifita su, ko ba kana ba ne? To kuma babu inda an ce in zai kawo fitina, dan Qur'ani sai ce to kai kajiya.
Ina na an ka ce in zai kawo fitina ka bari, ina na an ka sabo shi? Hadisi na bayyana da hadisi. A'a, to ai shi so shi kai a bashi nassi na Qur'ani, shi ba so shi kai ka faɗa mai wannan bayani ba, sai ce wannan dumin ka na ka faɗi a alƙur'anance. Ban ji ba. Eh, amma Allah bai ce ga wane ya fi wane ba. Mun gane ko? Amma ya ce ya fifita sashen su akan sashe, kenan mun ka ce ba a yi sai da dalili. To amma yanzu abin da su waɗancan sun ka ce, ko da Allah ya ce annabi kaza ya fi annabi kaza daraja, in dai abin zai kawo fitina, to aka ce kada a yi. La taqulu ra'ina. To me yasa? Eh, fassara biyu kamar za su fahimce ta ba daidai ba ko? Ka yi kusa sai bon, ka yi istihadi, tunda an faɗa a wata kalima duk da ke tana ɗauke na ma'ana mai kyau, kar ta kai ga mummunan ma'ana. Magana ka tana da abin nan. Dibo, Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kak ku zagi allolin masu shirka sai su zagi Allah. Zagin allolinsu yana da matsala? Bai da matsala, tunda gumki ake bauta ba. Dan ka zagi shirka ai baka yi wani laifi ba. Amma in ya zama to in ka zagi shirka su ku za su dawo su zagi Allah, sai Allah ce kakka zagi allolinsu. To kenan ko da abu halat ne in zai kawo fitina sai aka ce ai a bashi. To kaji dalilin da zaka kawo na cewa ko da mun san annabi kaza ya fi annabi kaza, muna iya faɗa mu kawo dalilanmu, amma in mun ka fahimci a wurin fitina za ta tashi wadda za ta kai a samu matsala, wani ma ya rasa imaninsa, sai mu daina. Mun ji wannan da kyau? To akwai wata mas'ala da take cikin abin nan ƙarƙashin wannan. An ce an yi ittifaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dukkan annabawa ko? Haka ne ko ba haka ba? To da wanda ake koyi da shi da wanda ya koyi, wane ne fi daraja? Wa fi daraja? To Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam thumma auhayna ilayka. Dawo, shi yasa wallahi irin yadda muke ganin mu ɗauki karatu a yi ta tahiya ba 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 ba, wata rana za a samu matsala da mu sai da za mu yi ita ba. Amma dole sai ya zama to ƙwaƙwalwa tana aiki, kana bincike, sai Allah ya taimake ka in ka zo ka iske wani bom baka taka shi. To yanzu da Annabi Ibrahim da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaban wani, kuma an ce shi ya koyi da Annabi Ibrahim. An ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu. Mu kuma an ce mu koyi da al'ummar shi. To da mu da su wani ne? Kuma Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas. To mutai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda shi yafi rikitarwa. Kuma da Allah ya joro sunayen annabawa a cikin suratu al'an'am sai ce fa bi hudahu muqtadi, kayi koyi da shiriyar waɗancan annabawa. To shi an ce ya koyi da su, to da shi da su wa fi wani? Bismillah. Bangaren aƙida. To in kai koyi da mutum ɓangaren aƙida yana gaban ka ko bai gaban ka? Kai na kaga wani yayi sai kai koyi da shi. Mallam Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ita, duk yadda ka gyara ta, ka gyara ta, ka gyara ta, sai a ce kai wanda da yayi ta yayi. Na'am. Yayi koyi da su a fanni na tauhidi, an ji ai shi tauhidin ba duk cikin musulunci ba abin da ya kai shi. Eh?
Mu'jizar an ka ba annabi ta Qur'ani, duk da haka ai an ce ya bi su. Eh, isar da sako shi wannan yayi koyi da su, tauhidin yayi koyi da su. To tunda yayi koyi da su, ai sun shiga gaban shi. Ai ba shi kadai ba ne ake turuwa zuwa ga al'umma gaba ɗaya. Ana nufin galibin annabawa ne. Duk da kyau suna ganin shi kadai ne an ka turo zuwa ga mutane gaba ɗaya. Jibo abu na farko, duk abin da an ka ba su da ya gabata sai aka tattara an ka ce ya yi koyi da su. To yanzu misali mutum 100 kowanne yana da miliyon 2, sai aka ce kowane ya baka miliyon 1, miliyon 1, miliyon 1, miliyon 1. Idan aka hada, wa ya fi arziki? Ɗai ke. Na biyu kuma sai aka ƙara mai aka bashi abin da ba su da, sai ya zama tomi ya fi su. Na uku sai aka bashi al'ummar da ta fi tasu yawa. To ta nan na za a harhaɗa sai a gane cewa duk da yake an ce ya yi koyi da su, amma yana gaban su saboda falaloli daban-daban da Allah ya bashi, waɗanda su cikinsu ba wani wanda zai samun ɗai in an rarraba su ba yadda za a yi su samu irin nashi. Mun gane? To kan wani ba Yahudi ya zo maka ko wani ɗan shubha ya ce to an ce annabi ya koyi da su, kuma ku kuna kullum kuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su, ya za a yi shi koyi da su kuma ya fi su? Wanda mas'ala tana zuwa wajen babu tafdil al-anbiya. To ga dukkan alamu yan uwa, ina ganin wanga darasi mu takaita shi saboda a ba yan uwa dama su je su huta kafin gobe, tunda yau an yi ouverture sai da an kai karatu da safe, kina yanzu kamar karatu huɗu ne aka yi. To sai a ba yan uwa dama su je su huta. Kuma kun ga dai yadda abin yake tafiya, za mu ci gaba har zuwa tsawon kwanaki guda 5 in Allah ya ba mu iko zuwa Alhamis. In mun ƙare to, in ba a ƙare ba dai kun ga yadda ake yi. In Allah ya sa wata shekara akwai dama sai a dawo a ƙarasa, in kuma babu rayuwar kun dai ga yadda ake yi, ga littafin nan gaban ku, kowa ya kama kanshi, a zauna tare da malamai da ɗalibai a ga yadda ake tattaunawa, kaga ka samu hanya. Wancan littafi ƙarami na rubutun duka kowa ya je da shi an bashi kyauta. Littafi babba saboda ba a ƙare daura ba, ba za a ba wani shi ba saboda baya isa, an gane ko. Amma wancan ƙarami wanda ya nuna yadda ake samun ayar da safha da komi, wanda mutum ya je da shi gida kyauta ruwan Allah. Nan ya kamata mu dakanta. Abinda muka faɗa zaman to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.